Auzubillahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. An saurare, barkamu da wannan lokaci, sannan mu da sake saduwa a wannan tasha ta Bakano Radio, kuma a cikin shirin a sarautunmu. Wancan shiri da ya gabata, in ba ku manta ba, mun yi magana akan yadda ake zaman fada da yadda manyan bayan sarki sukan zo su gaisuwa da hakimai da yadda dai sharuɗa da ƙa'idoji da ladubban fadan suke. To muna cikin wannan sai lokaci ya ƙure mana, inda za mu ɗora akan abin da ya shafi yadda kuma sauran al'umma sukan zo su yi gaisuwa, duk da cewa mun taɓo abin da ya shafi maziyarta, kamfanoni ne, hukumomin gwamnati ne da shauransu. Yanzu za mu ɗora game da Malam Nasiru Wadakari. Malam.
To, gaisuwa, kowa zai zo ya gaisuwa wanda ta kawo shi. To, wannan gaisuwar ta hada da gaisuwa ta godiya. Misali, sarki ya baka abu, sai ka zo ka yi godiya. Kowa ne ya baka abu albarkar sarki, sai ka zo ka ce, "Ran sarki ya daɗe cikin albarkar sarki, mai unguwar Mandawari ya bani riga." Sai a ce, "To madalla, in ji sarki, san barka."
Waye zai ce?
Babban zagi ne da sauran dogarawan da suke gurin da yaran sarki. Idan kuma wanda ya zo gaisuwa shi ne ya ba wa sarkin, to sarkin zai alamta wa sarkin dogarai, shi kuma zai ce, "Mai unguwar Mandawari, sarki ya ce a yi godiya." Sai ka ji sun an madalla, in ji sarki, san barka. Bayan godiya, idan an yi ma mutuwa, kasan shi sarki ana janaza da shi, amma ba a ta'aziyya da shi, baya zuwa ta'aziyya. Amma fa in ya je ba laifi ba ne.
Bai kauce wa sharuɗin fada ba.
A duk abin da sarki ya bai saba shari'a ba, daidai ne. In bai taɓa yi ba, sai a ce baya.
Kawai.
Ai dokar ba rubutacciya ba ce.
Ikonsa ne kurum.
So da haka falsafa ake kallo ta sarauta, sai ka zauna lafiya. Amma wannan duk wannan dokokin sarki zai iya musu karan tsaye. Kana kallo za ka ga misali abin da ba a yi, sarki ya yi shi, kuma inda girma da mutunta, babu wanda zai magana. Daga baya ne, bayan rasuwar sarkin Kano Alhaji Ado Bayero, shine in sarki wani abu mutane suke magana ba daidai ba ne. In dai yayi yayi kawai, haka shi ma haka ma ana yi, wai gwanin rawa ya faɗi. Saboda misali lokacinsa da yake da akwai girma da abu, ai ya taɓa bawa Abdul Jabbar Nasir Kabara tagwayen masu ya riƙe, an ɗau hoto.
Ikonsa ne.
Eh, to a lokacin shi, a lokacin da sauran ragayya mutane, yanzu ragayya ta ragu.
Kuma watakila saboda an shekara 51 da shi, idan wani sarki ya zo daga baya wani abu, sai ake ganin kamar ya karya doka ne ga wanda bai sani ba.
Amma sarki daidai ne in yi abu a cikin harkar.
Muna maganar gaisuwa na mutanen gari.
Yawwa, ana zuwa a yi masa ta'aziyya. Kai da aka yi ma mutuwar da yan uwanku, sai ku tattaru, sai ku zo ku yi masa rasuwa. Ai shi aka yi wa, dan talakansa ne ya rasu, ta yi kuma amfaninsa a gurinsa, saboda shi sarki na al'umma ne. To shi yasa na ce ma ba a zuwa, baya zuwa gaisuwa, amma yana abin nan.
Ba ta'aziyya.
Amma in ya je fa ba laifi ba ne. Abin da yasa nake maimaita ma in ya je din, an yi occasion din da sun jajje din.
Eh, ni kaina na san wannan kwarai kwarai da gaske. Ya je ta'aziyar matar Rimi da ta rasu, ya je ta'aziyar Malami Kano, ya je ta'aziyar Alhaji na Baba Dan Badamasi. Kwarai da gaske din na tabbatar da wannan.
Ya danganta da girman da kuma yanda kake a idansa. Sarkin Kano na yanzu, Alhaji Aminu Ado Bayero, yana Bichi, yana sarkin ya zo ya ta'aziyya da malam na ya rasu a gidan sarki. Na jin shi ne shigowarsa ta farko bayan ya zama sarki, ya shigo gidan sarki Ƙofa Arewa bayan ya zama sarkin Bichi. Ina jin wannan ce kaɗai, ko kuma ita ce ta farko, da mota da tuta da komai. To idan aka yi duk cikin wannan gaisuwar, duk anan wannan da godiya da ta'aziyya duk anan suke. Idan aka gama da waɗannan mutane suka tafi, haka duk masu mabaya sun yi sun ƙare, to sai rahotanni. A ɓullar wata cuta ce, wasu baƙin mutane ne suka zo da ba a san su ba, wata halayya ce mutane suke ko matasa suke kira a gari, duk anan za a kawo wa sarki rahoto. Hakimin da ake abin a garinsa shi zai yiwu ya kawo. Hatta rahoton ganin wata duk anan ake yi. An ga watan, duk watan da ka sani in ya zo an gan shi za a zo a faɗa.
Watanni guda uku ne ba a ganin sa a wannan fadar da ake zaman fadancin, sai fadar da ake fadancin dare. Shine watan Ramadan, Shawwal da Zulhijja. Waɗannan watannin guda uku a fadar Ƙofa Arewa da ake fadancin dare a nan ake kawo rahotanninsu. Amma sauran watannin a can ne. Mutane sai su ɗauka kawai ai watan azumi ne kawai ake a ba haka ba ne. Shugabanci ai kafi ni sanin wannan tsarin. To idan aka gama rahotanni sai a shiga kuma shari'a.
Makaraya a nan za su zo su abin.
Waccan gaisuwar da ake yi, shamaki ne yake shigar da mutane ta farkon nan da aka yi. Rahotanni kuma kaga ai dama shi ma dai shamakin ne. Duk rahoto wakilin da aka turo da rahoton zai shigo.
Ni da yake ƙara ne, ko in ce rahoton ne muka je a matsayin mai unguwanci, sai shamakin ya shigar da mu gaban sarki, aka kwantar da mu, sannan aka gabata.
To ka gani shamaki ne kuma alkamalu lillahi, ba komai mutum zai iya riƙewa ba. Daga nan bayan rahotanni za a shiga shari'a kamar yadda na ce. Shigo da makaraya nan kuma aikin makaman ɗan Rimi ne, amma fa makarayan maza. In shamaki ya gama zangonsa ba sauran mai gaisuwa ya zo ya ce masu gaisuwa sun ƙare, sai a shiga wannan. Kowane zango idan aka gama karanta takardu, magatakarda ya ce takardu sun ƙare, sai a shiga wani zangon. Kowanne. To tsakanin zango da zango ai za a zauna ba a komai. To za ka ji ana gyara kimtsi da kyau, gyara kimtsi. To sai a shigo zangon ƙarshe, shine zangon shari'a wanda ya ƙunshi sulhu da abin nan. To a nan in an zo wannan shi kuma kamar yadda na gaya ma, makaman ɗan Rimi ne yake shigo da mutane, mata kuma kilishi ne yake shigo da su.
Ina ne gurin zaman matan ne in sun shiga fada?
To su ba a ciki suke da gurin zama ba. Ina irin abin nan da ake yi lokacin kuliya manta sabo.
Da ta taga da ake shi.
Yawwa, to suna da abin nan. Daga fuskar arewa a fadar waje, a fuskar arewa suke tsaye, za a jiyo su komai da komai. Idan aka gama ƙara wanda sarki zai tura hukumomin gwamnati, ya danganta da hurumin abin. Misali in na ƙasa ne, rigimar fili ce, kuma kotu za a tafi lallai, ai kaga higher court zai tura. Idan masu gado ne ko abin nan, sai ya tura shari'a court, sai a aika a garin dukadi. Akwai yaron sarki da aikinsa kenan, yana zaune a abin nan din a fada, yana da guri na sarautarsa ta dan kwanta min. To wanda kuma social welfare za a kai su, Yawwa, duk ga su nan.
Jin daɗin jama'a.
Wanda sarkin ne, wanda ofis za a kai su, su je can wajen senior counselor su jira a zo a yi abin da ya kamata. Duk anan za a tantance. Komai ka kawo shi akwai lokacinsa. To idan ana wannan zaman hukuncin, ko kaka aka samu ɗan tazara, za ka ji ana lafiya adali, lafiya adali, saboda dole ku tuna masa ya adalci, dama adali ne. Shi yasa na ce ma yaran sarki ba za su yi jahilci ba, saboda sun san gurin da za su gaya maka kai aikin ilimin. Idan a zaune ake haka kurin, za a dinga ma gyara kimtsa da kyau don kada ya tasgaɗe ko ya wani abin da ba kintsatse ba. To haka zalika idan hukunci za a yi, ko in yana wasa da cuna alkyabbasa zai yi hukunci.
Shi ma wani abu ne.
Eh, ai duk wanda ya san sarki ma in ya ga wannan, ai inna lillahi yake yi. To ai a tsari na sarauta babu wani abu wasa.
Komai da
ko me ba wasa ba. To kuma gashi ya riƙe cuna alkyabba yana kaɗa ta, menene wannan? Ai bai ma, ai ma kama da wasa. Amma sarki ne, kai ka san ba wasa bane, akwai abin da zai yi. To wannan sanin abin da zai yi in ba Allah ba shine zaka ji ana istirja'i, dan sai ya tube ka a gurin.
Kuma ka tubu.
Ka tubu. Ayyuli na taral fawa ce da shi. So da haka
Bari mu ɗan baya kaɗan don kada mu wuce. Shi mutumin fada ya san yadda zai zauna gaban sarki, tankwashe kafa ne, harɗe ne, ko menene. Sannan amma shi baƙo in ya zo, ya zai zauna?
Ana gwada masa shi ma tankwasawa, duk dai zaman cin abinci ne ai.
Shine zaman.
A lankwashe kafofi su koma baya.
Yawwa, zaman tahiya ne ai. Kawai dai ita tahiya ana cike kafa, wannan ko ba a cike kafa, shikenan a sunkuyi da kai.
To zaman fada ya kammala.
To daga wannan idan aka gama, shamaki ya fito, ba wani mai wata magana, makaman ɗari muka yi. Ba sauran mai wata magana.
Waje zai fito ya tambaya.
Waje zai fito. Kada ko wani yana tsoro ya kasa abin nan, ko wani ya zare mai ido. Inda akwai ko kaka abin nan za a ce mata ho. In ya kuma ya ce makaraya sun kare, ko ce ba sauran makara yaran sarki ya daɗe, to shi kenan hada ta tashi. Sai ce bisa ga kyawu, sai a sake sayi.
To amma kafin nan, wajen maganar fada ta sarki ne yake cewa fada ta ƙare ko kuwa, sannan wani alamu yake nunawa?
Ko motsi ya an sani, amma wanda suke zaune kusa da shi su za su san alamun da yake nuna. Saboda mun taɓa magana da shamakin Kano ne yanzu, ya ce ko kallon guri ya ɗauke kai mun san me yake. Shi yasa ba zan iya ce ma kai tsaye ga yanda abin yake ba.
To shi idan misali talakawa da manyan bayi da hakimai ga yadda suke zama gaban sarki, shi ina da wata ƙa'ida ta zama, misali harɗe ko wani abu, ko sai yadda iso?
Yanda duk ya so haka zai, yana yin harɗan yana sake kafar ai. Duk yanda ya so haka zai, in ya ji gaje da harɗan zai sauke kafarsa.
To yanzu sarki lokacin da iso, sanda hakimai za su shigo, an musu iso, sun shigo, sun yi gaisuwa bi da bi a kodinta yadda tsarin matsayinsu yake. To idan za a fita, shi kuma yaya fitar take?
Shi ma ya danganta da zama. Akwai zaman da sai an sake gaisuwar bi da bi sannan ya tashi, ko kuma zaman da shi zai tashi, ya danganta. Ai shi kansa fadancin, kasan wannan fa da muka yi bayani, wanda ake yi ne da safe.
Na fahimta.
Ana yin sa da daddare.
Akwai fadancin dare.
Da azumi.
Cikin watan Ramadan.
In ya kwan 10 ko 20, ya danganta da yadda sarkin ya ɗiba. Lokacin sarkin Kano Sunusi na ɗaya kwana 20 ake yi. Lokacin sarkin Kano Ado kwana 10 ake yi.
To kafin sarki ya fita daga fada, ga ɗan sarki wanda ya gaji sarauta, kila ba taɓa ba shi hakimci ba. Sai aka zo wajen naɗin sarki, sai ya zama wato masu naɗin sarki sun zaɓe shi ya zama sarki. Wayannan sharuɗan mutanen fada ne suke biya masa ko hakimai ko wane ne?
Eto akwai abin da ana karanta masa, musamman masarta. Wannan zai zo ya ce busar da nake ga abin da take cewa, wannan zai zo da nasa, duk suna iya yin bayani. Wani rubutowa zai, wani ƙasar zai yi ma da bayani ya aiko da sarkin idan ya saurara, domin ai dan shi yake yi. Idan bai gane me ake ba, ai akwai matsala. Akwai irin wannan fitowar da ake yi a taho fadar da muka yi. Akwai fitowar da sarkin Kano, za na san za mu zo wajen kiran lafiya da waye nan gaba, shi yasa zaman fadancin ma na yayyanke guraren. Akwai tahowar da aka yi a ƙa'ida, an aka taho wani abu kamar reshe ko wani abu zai iya taɓa rawanin sarki, za a gaya masa shafi bisa alhel sun kuyi salam ya sun kuya, ko wani abu da zai riƙe kansa. Ba a yi aune ba, wanda suke bin sarkin ba su yi aune ba, amma a cikin masu kakaki da ya gane da kakakin ya gaya sarkin.
Kuma sarkin ya zai gane.
Ya kuma sunkuya da ya zauna a fada ai ya faɗa.
Haka ne.
To kaga wannan shi ke nuna ma cewar dole sai an sanar masa. Kuma dama akwai mistake da ake yi.
Yan kurakurai haka.
A duk sabon sarkin da aka isa ya kuskure.
Don ƙa'idojin da yawa.
Duk tashinsa a gidan sarki.
Sai ya zo da wani abu.
Wallahi sai ya yi kuskure. Ya ji na rantsewa ba taɓa rantsewa ba sai ya yi kuskure.
To shi baban namu mai martaba sarkin Kano, marigayi Alhaji Ado Bayero, an ce cikin ƙananan shekaru ya yi sarki, ya wa'i ƙoƙarin koya masa abubuwa ne?
Ai su ne wanda ya tarar ɗin, su Shamaki ɗan Indo ne, su ɗan Rimu Muhammadu, su Salama abin faɗa.
To bari mu koma kan fadan nan. Yaya hakimai za su fita? Sarki ne ke fara fita ko su suke fara fita, ko ya abin yake?
Shi ne na gaya ma yanayi ne.
Yake abin nan to.
Yanayi ne yake. Akwai fadar, akwai zaman da su za su sai sun yi gaisuwa ɗaya da ɗaya da ɗaya da ɗaya da ɗaya da ɗaya.
Sannan ya fita.
A sannan a fita.
Nan ma in ya tashi miƙewa ana ɗaga rigar ko kuwa?
Eh, za a yi sayin dama shi muke abin nan. Za a yi sayi
a kange shi.
A kange shi.
Abin nan ya karɓi tagwayen masu, sai a buɗe hanya kuma, so sai fa a rako shi.
Daga nan kuma
takawa sa.
Har zuwa dai lokacin da su kuma miƙatin da su manyan bayi za su
Sai sun kai shi har ɗaki.
Au, to, har ɗaki.
Har ɗaki.
Ina mai sauran baki ta?
Ai sauran bakin ba shine ɗakin ba.
Nan ne ɗakin. To,
In suka kai shi nan gurin, za su yi rangwame alher. In yi rangwamta, na ɗauka mun yawancan program ɗin, za su cire alkyabbar, za a karɓi sanda aje. Waɗancan kayan da na gaya ma an tafi da su an saka su ma za a ɗauko su a dawo da su. Lema ma za a kawo ta a ajiye ta. Duk a nan suke. Ai kayan mulkin ba wanda yake tafiya da su.
Kowa a nan zai ajiye su.
A nan zai ajiye su.
Shikenan, an yi ban kwana da sarki ya shiga.
Mai lema, an kaga lema a gidansa sabuwa ce, ko gyara za a kai ta.
Amma an gama gidan sarki ta da
Tana nan wurin.
Ka yi zancen su lafiya salamun alhar ɗin nan, su bisa ga kyau da shauransu. Ɗan taɓo mana kafin mu kai ga wayannan kalmomi na ainihin bayi da suke gaya wa sarki. Menene ma'anar su bisa ga kyau da ire-iren wannan kalmomi?
To, duk waɗannan su ne in ka tara su ake kiransu kiran lafiya. Wato abu ne guda huɗu. Akwai kirari, shine wanda mutum zai je ya ihu, ya yi kaza kaza, sai ni da kalin majina a hauna a zame, sai ni wane ne wane ne.
Gama shigen na 'yan tauri ko
Yawwa, yawwa, ko gangi, shine yan taurin. Akwai take. Take wani abu ne da ake wa mutum.
Ko nasa ko na unguwarsu ko na gidansu dai haka.
Yawwa, sarakuna ma suna da shi, kamar Sarkin Kano Abbas, ai za ka ji ana maƙerin doki. Kamar Sarkin Kano Alu.
Maƙerin mashi.
Majefin mashi.
Majefin mashi haka.
Haka. To, take kenan. To, akwai kirarin lafiya, shine wanda mutane a gari suna gefe, in sarki zai wuce za ka ji suna lafiya mahawayi, lafiya raba gardama, lafiya hana kangara, lafiya toya matsafa, lafiya kaza, lafiya kaza. Kirari suke masa da lafiya, shine kirarin lafiya. Akwai kuma wanda dakaru, dakare shine mai tafiyar kafa, suke yi, shi ma kirarin lafiya. Shi kuma nasu ca suke figini ne yake bayarwa, saboda tafiyar idan za a tafi babu arashi ba za ta yi daɗi ba, sai a sare. Ai ko soja za ka ga in yana wannan training jogging, za ki ji ana tuwa tuwa.
Ana sa nishaɗi.
Ana sa nishaɗi, who go tire, I no go tire. Ana kamar a NYSC za ka ji yana suna cewa soja go tire, yana na you go tire. To wannan sai kai dogon zango baka san me aka yi ba. To su ma a haka wannan tafiyar idan a hawa an zo hawa ana yin wannan, sai figiri sai ya ba su kiran lafiyar, sai ce lafiya alfanda, sai su ɗauka, sai ka ji a ta tsigar jikinka sai ta tashi. Kowannensu kaga duk wani mai jin bacci zai abin nan, duk wani mai Yawa, an yi jinjarin an motsa.
Wata gajiya. Haka ne.
To shi ma wannan kirarin lafiya ne. To sai wanda kake faɗi kiran lafiyar, shi wannan duk waɗancan da kake ji ba ruwan sarki da su. Kirarin lafiyar nan duk a kawai dai ya san kayi ma dalla ka nuna ƙauna. Wanda sarki yake aiki da shi shine kiran lafiya. Shi kuma ba ɗaga murya ake ba, ba ɗaga murya ake yi ba. A shi ake gaya wa zancen yi, kar ka yi, lura ga yadda ya kamata ka yi, tuna, shi ne abin da yake.
Ko irin su masgaye sun kuye da shauran.
Iya abin da yake faɗi kenan, tunda ai na san ba yau za mu shige shi ba. Saboda haka shi kuma wannan bayan sarki ne kaɗai suke yin sa, maza.
To su ma.
Eh, banda mata. Mata ba su yi masa wani sun koyo su. Mata jakadu suna, za ka ji in ya fito ta ka wasan Iyakacinta kenan. Amma wannan ana gangare, sabkawa, haikawa, bisa ga kyau, wane ne, wane ne, lif, wane ne, duk wannan abubuwan na bayin sarki ne, yaran sarki ne maza su suke yin wannan. To idan muka tashi ɗaukarsa kuma Sai mu yi shi.
sai mu ɗauki wannan. To alhamdulillah, ma Nasiru, muna godiya.
Madalla, Allah ya saka da alkhairi.
Masu saurare, kun ji mu da Nasiru da Khalil dangane da ladubban fada, al'adu da ɗabi'u da yadda ake yi daga wannan bigire zuwa wannan bigire a fadar sarki, a kashi na biyu kenan da muka yi. Muna godiya ƙwarai da saurare da kuka yi. A madadin dukkan waɗanda suka ba da gudunmawa wajen tabbatar wannan shiri, Ibrahim Muhammad Mandawari nake cewa mu zama lafiya daga nan Bakanwa Radio.